To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, masu kallo da sauraron wannan tashar tamu mai albarka mai suna Star Tag Naija. Kamar yadda kuka sani, yau mun gayyato muku Alhaji Shehu Sani, wanda aka fi sani da ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Za mu tattauna muhimman batutuwa a siyasa. Da farko dai, wannan gida yana maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu.
Abu na gaba, za mu ɗan so mu ji takaitaccen tarihin ka.
Ni ɗan jihar Kano ne, an haife ni a jihar Kano, kuma ƙaramar hukumar Dala, kuma Dala layin Bala DPO nan aka haife ni. Yau kimanin shekara ta 35 a duniya. Kuma na yi makaranta primary school, na yi makaranta secondary school Gwammajawan, daga nan kuma sai aka bazama aka ɗan taɓa kasuwa aka shiga gwagwarmaya. To ana taɓa kasuwa ana gwagwarmaya har yau aka yi aiki.
To, ko me ya ja ra'ayinka ka tsunduma harkokin siyasa?
Ita siyasa kusan kamar gadarta muka yi. Domin duk ɗan jihar Kano mai kishi dole ya gaji Kwankwasiya. Domin ko da muna yara muna primary school, akwai tsare-tsare irin na Sanata Kwankwaso da yake yana gwamna, yana ba mu abinci a makaranta, yana ba mu uniform da exercise, duk suna ba mu. Shine a wancan lokacin har ake masa waƙa: "Ya Kwankwaso bawan Allah, ka rarraba mana littafi, ka rarraba mana tatsotse, ni ne kaɗai ban samu ba. Ya Kwankwaso, ya zan yi da kaina tunda ban samu ba."
Kamar maganar gudunmawa, don dukkan ɗan siyasa yakan yi alfahari da wani gudunmawa da ya samar a yankinsa sakamakon siyasar da yake. Ko za mu iya sanin kaɗan daga cikin gudunmawar da ka ba yankunan ka sakamakon siyasa da kake?
To ai abin da yake faruwa, babban gudunmawar da nake ba kullum, ina kiran al'umma su tsoron Allah, kuma a siyasa ko ba a siyasa ba, su riƙe kasuwarsu da mu'amalolin su riƙe da kyau. Ita siyasa lokaci ce, idan yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Ba wai sauka ne a layin tambayan mu ba, amma kamar ni in na san akwai wani hanya da zan bi in sa a taimaki mutane ko a kawo abu na ci gaba, ina yi. Ban taɓa riƙe muƙamin siyasa ba, ko fiye ɗin mataimakin kansila ban taɓa riƙewa ba. Kawai ni dai ina son mai girma gwamna kuma ina son Sanata Kwankwaso.
Akwai maganar ubangida, wanda a dukkanin siyasu da muke gani a wannan karni, magana ake ta sai wane ne ya kai ka ko kuma wane ne ya tsaya ma za ka samu wasu madafun iko a cikin gwamnati. To kai ma za mu so mu ji wane ne ubangidanka a wannan.
Duk ƙaramar hukuma ta da Dala kaf ɗinta, cikarta da tumbatsarta, ni Alhaji Shehu Sani ban da mai gida. Akwai uba, akwai yayye, amma ban da mai gida.
Yanzu kana nufin haka kake siyasa, kai baka da ubangida?
Ni yaron gwamna ne, amma mataki na farko a rayuwa. Kuma sannan duk jihar Kano, duk ƙasar Hausa, idan akwai wanda ya ce maka ya min alfarma ya kai ni gurin Sanata Kwankwaso, ƙarya yake yi. Allah ne ya kai ni da gwagwarmaya ta. Kuma haka zalika gurin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf radiyallahu anhu, duk jihar Kano ba wanda ya min alfarma ya ce shi ya fara kai ni gurin gwamna ko shi sana Kwankwasiya, ƙarya yake.
To, mun ga wani hotunan ka, ko in ce wani faifan bidiyo yana zagayawa a kafofin sada zumunta na zamani. Mai girma gwamna yana cewa a kawo ka, amma ba a kawo ka ba. Kana ganin wannan rashin mai gidan ba shi da alaƙa da ƙin kawo kan da aka yi?
Ai ranka ya daɗe, Allah shine tutul mulku man yasha'u, kuma yarzuqu man yasha'u. Aƙalla ba ƙasar ba, gwamna mai karamci, gwamna mai fawa, gwamnan duk arewacin ƙasar nan babu gwamna irin Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Da ya ce su kani suka ƙi, ƙarshe mai Allah ya yi? A cikin wanda suka ƙi kawo ni akwai wanda ko jirgi bai taɓa yau haka ba. Ni ko da na yi haƙuri, gwamna ya bani babur, gwamna ya yi min sila zuwa gurin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Me ya rage wannan?
To, ka yi maganar babur. A gwamnatocin da suka gabata, muna ji muna ganin cewa wasu a matakin ƙaramar hukuma, a matakin mazaɓa, a matakin jiha suna iya raba babura. Amma a wannan gwamnati ta Kwankwasiya mun ga cewa gwamna shi kaɗai yake iya raba babura. Me za ka ce game da wannan batu?
To ai Allah shine zamani, kuma zamani ba ƙarya ba ne ba. Shekara 18 a baya, nawa kake sayan shinkafa ƙaramin buhu?
Shekara 18 a baya nawa kake siyan litan mai? Zamani ne ya juya, zamani ne kaɗa, kuma Allah shi ne zamani, ba a zagin zamani. Ina fuskanta kamar ka gane me nake maka nufi. Yanayin ƙasar ne ya juya, yanayin damammakin da ake da su a da a harkar dimokuraɗiyya, a siyasa, babu wa'innan damammakin a yanzu.